نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وأجارنا. Muna yau 29 yau ko ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda kuma ya daidai da yau 7 ko ga watan 9 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairi na duniya da na lahira. Kuma kafin nan muna so a sa 'yan uwanmu waɗanda yake akwai mutum biyu waɗanda kusan suna, akwai ɗaya mai zuwa da keke napep ɗin, ko wani ɗaya suna cikin wanda su ma aka kama su a keke ɗin nan wannan sabon da aka yi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su mafita. Daga ciki akwai wanda shi an mai ma aiki yana kwance a asibiti, an mai operation. To aka zo yanzu aka ɗanwan matar shi ta zo gaida su, ta zo gaishe shi da ita da matar tashi duka kowane da goyo an tafi da su. Yaran su ne Allah ya sa ba tafi da su ba, sai su suka ɓoye a cikin wani wuri dai Allah dai bai kaddara su za tafi da su ba, yaran yan ƙanana. Yanzu su yaran suna nan gida ba baba, baba na asibiti kwance, uwa kuma na daji. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita wannan fitina. Allah ka ba mu mafita dan tsarkin sunayenka ba dan halin mu ba. Ya fito ko? Muna fata Allah ya ba su mafita. Kullum mutum zai addu'a na nema ma 'yan uwansa mafita wanda zaka kaddara in kai ne abin ya shafa ya zaka ji. To saboda haka ga in ka tashi addu'a zaka yi da gaske a matsayin Allah ya ba su mafita. Ba nan kaɗai ba, wurare da yawa. Akwai wani wuri da na gani jiya aka turo shi ma wani da shi da iyalan duka an kwashe su, wasu an kwashe shi da shi da ɗiyar shi duk ga su nan dai zaka gani kullum zaka yi ta gani ba iyaka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba dan tsarkin sunayensa ba dan halin mu ba. To muna babi dai wanda za mu ƙarasa, wanda rana an fara magana kan shi, wanda ke magana babu wujubin dukhuli fil islami kullihi wa tarki ma siwahu ko babin da ke magana kan mutum ya shiga cikin musulunci gaba ɗaya ya bar duk wani abu wanda yake sabanin musulunci. Kuma muka bambance shi, akwai bambanci tsakanin shiga musulunci mujmalan, akwai bambanci da kuma tafsilan. Wannan mujmalan wancan da aka ce a musulunta, kamar yadda babi na sha can shafi na 14 mun tuna ma juna nan cewa an koma babi na 14 za ku ga shi abin da ya magana kai cewa shine wato babu ina ne shafi 14 aka ce babu wujubil islam ko cewa dole ne musulunci, mutum musulunci zai ɗauka, babu shine wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Daga mutum zai zaɓi musulunci, to bayan ya shiga kuma sai ya zama na duk abin da zai yi musuluncin zai yi, ba zai yi saɓanin wannan ba, ya ce yana cikin gidan musulunci kuma yana yin yanda ya ga dama. In abu ya yi mai daidai ya ɗauka, in bai mai daidai ba ya aje. Ya fito ko? Aka ce akwai dalilai guda 8 a ƙarƙashin wannan, mun yi 4 sai na biyar. Wa dalilul khamis, dalili na biyar shine hadithu Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la ya'tiyanna ala ummati, wato zamani zai zo al'ummata za su zo. Mun karanta hadisin can baya, hadisin har zuwa ƙarshe. Akhrajahu at-Tirmidhi bi isnadin da'ifin, lakin min hadith Abdullah bin Amr la min hadith Abdullah bin Umar. Wa fi ma'nahu duna al-jumlati al-akhira hadithun yurwa inda at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir an Auf bin Zaid.
Radiyallahu anhu, isnaduhu da'ifun, amma ma'anan shi tana da kyau, isnadin ne aka samu. Wal jumlatul ula laha shahidun, amma jumlan farkon tana da shaidu da suka ƙarfafa ta fi sahihaini min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wancan da wannan rubutu ma'anan matanin ne aka samu matsala, amma akwai inda ya zo kuma da ingantaccen magana, gashi nan: La tattabi'unna sanana alladhina qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in. Yace haƙiƙa za ku bi sunnonin waɗanda suka wuce, ko a ce za ku bi sawun waɗanda suka wuce gabaninku, za ku bi su shibran bi shibran, taƙa da taƙa, ba abin da za ku bari. Duk inda suka mai da ɗauke ƙafa, za ku mai da wurin. Wa zira'an bi zira'in, daidai in sun ɗaga ƙafa can sun yi doguwa, kuma irin ta dai za ku yi. A taƙaice dai za ku bi ɗabi'u ko sawun al'umman da suka wuce gabaninku bayan ɗaya bayan ɗaya, ba abin da za ku rage. Alhadith wal akhirihi ay shahidun min hadithi Anas radiyallahu anhu inda Tabarani fil Mu'jam al-Awsat. Kuma wannan sauka ce a ƙarshensa kuma akwai inda aka samo hadisi na shaida yayi akan hadisin Anas radiyallahu anhu inda Tabarani fil Mu'jam al-Awsat was-Saghir, wala yasuhu. Yace amma wannan ƙarshen bai yi ba, bai inganta ba. Wa yurwa fi hadha al-ma'na ahadithun, sai dai a wannan ma'anan an ruwaito hadisai da yawa, tuqawwilu jumala hadha al-hadith wa tusihhu biha, tana ƙarfafa hanyar wannan hadisin kuma suna ƙara sa shi ya zama mai inganci. Saboda haka ba in an gan shi a wata hanya ba kawai mutum ya yar. Kullum muna magana na irin wannan. Wani lokaci idan ka ga hadisi a wani wuri, to ka bi malamai masana abun, kai ta bi ka ga ina abun. In an kai ƙarshe an ce kwata-kwata ba za a aiki da shi ba, wannan ba ruwan mutum. Amma in an kai aka ce a wannan hanyar ta samu matsala, amma akwai hanyoyi, ya biyo ta nan, ya biyo ta nan, ya biyo ta nan, an ƙarfafa shi, to shikenan in mutum zai aiki kuma sai aiki yanzu, in dai ba hawa kuma zai ba. Ya fito ko? Tasihu wa tu'akiduha, wato suna ƙarfafa shi, sannan ma haka nan suna inganta shi, suna ƙara mai ƙarfi. Wa akaduha aljumlatul ula, wanda yafi ƙarfi shine jumlan nan ta farko, wanda suka fi ƙarfin an ƙarfafa kenan. La tattabi anna sinana ko sanana man kana qablakum, za ku bi aqidarsu. Kuma gashi nan har can wurin yake cewa in ma a can cikin su akwai wanda ya taɓa kwantar da mamansa a hanya ya zina da ita, to cikin wannan al'umma ma za a samu wanda za su yi haka. Kuma ba gashi nan yanzu ana ta gani ba fili. In da can in an yi wani gari ba za ka ji ba ma, yanzu da an yi yau da ka ji labari, gashi nan ya faru a gari kaza, gashi nan ya faru a gari kaza. Yanzu komai abin tsoro ne. Ran nan da rana wani ya kira ni ya ce to shi yana auren, wai wani abokinsu yana auren yan biyu, yan biyu ne, amma ita ɗayan sai ta ba da ɗiyarta kuma gidan ita ‘yar uwarta guda ɗaya wadda yake aure. Shikenan kuma sai haɗa da ɗiyan yan biyu ɗaya da maman yan, ya haɗa duk sun zama matan shi a cikin gida ɗaya. Ita masifan nan sai ma ka rasa wace iri ce. Allah dai ka ba mu mafita. A taƙaice dai mun sha maganan nan, lokacin da zunubi fa yayi ma mutane yawa, mutane suna yin zunubi tun ba suna ganin wannan, suna ganin ba wani abu, har aka koma zunubi kawai ba a jin kyamar shi. To kuma mutane za su dolance su zama kaman dabbobi, su riƙa yin ɗabi'u irin na dabbobi, saboda zunubi dolantar da mutum yake yi ya maida shi kaman dabba. Saboda haka zai koma duk abin da ake tunani ana kyama shi zai daina kyamar shi, duk abin da ake ganin ba daidai ba ne shi ba daidai, tunda kwakwalwar ta riga ta dolance saboda zunubi. Ya fito ko? Wadilalatuhu ala maqsudi tarjamati min wajhaini, aka ce abin da wannan hadisin yake nuni akan manufan wannan tarjama da aka yi, to fuska biyu ne. Ahaduha fi dhikril iftira, ɗaya shi ne za a ambaci, an ambaci yadda al'umman nan za su rarrabu, za su kasu kashi daban-daban. To me ya kawo abun? Wa mujibuhu akhdhu ba'd ad-dini wa tarki ba'd. Abinda zai haifar da rarrabuwa kuwa shine za a riƙa riko a wani ɓangare, mutane sun yadda a nan su yi addini, wa tarku ba'dhihi, wani wurin kuma su ƙi. In addinin ya ce ga yadda za a yi, su ce su kuma ba haka suke so ba, to kaga dole a rarrabu. Amma da za a riƙe addini sosai, malam, za a samu abubuwa su ta tafiya daidai. Wal wa'idu alaihi burhanu hurmatihi, ay burhanu hurmatihi, kyacewar da aka ce za a yi, da aka ce wannan masifa abun nan ne za a bi wannan hanya ga abun da zai faru, to kyacewan shi ke nuna cewa yin haka haram ne. Dalili ne akan cewa a rarrabu Ta yadda wannan ya ɗauki abin da ya ga dama, wannan ya ɗauki abin da ya ga dama. Kawai inda ya mai daɗi sai ya ce nan ya yarda a tafi, inda bai mai daɗi ba ya ce nan kuma ba za a yi ba. To gaskiyan magana malam, za a samu matsala. Ni na kasa gane ma yanda za mu yi mutane dai a irin waɗannan bayanin da za ka yi mutane. Yau dai ya kai ga mutane kawai ko ina sun fi son a yanda aka ga dama. To kaga wannan abubuwan sai kaga an rasa yadda za a yi. Wai yau a ce ma yanzu jiya ina zaune a masallacin abin nan ba, ina jin jiya ne, jiya ne na so yau in zo in masu magana, yau ban sallah wajen ba, amma jiya sai kawai muna zaune a masallaci sai aka sanar aka ce lokaci yanzu ya canza na sallah, yayo baya. Saboda haka yanzu za a riƙa kiran sallah a zahar ƙarfe 1 saura minti 20, sannan kuma za a tada ƙarfe 1 saura minti 10. Minti 10 ne bambanci. Wurin wanda ya je dai ya san yadda wurin yake da cinkoso. To in dai aka ce minti 10 za a bayar a kira sallah, sannan bayan minti mafi rabin mutane ba za su samu sallah ba. Kaga za a kasa mutane su yi ta sallah daban-daban. Ana ma bari a minti 15. To na rasa abin da mutane suke so. Yanzu aka ba da sallah aka ce an kira saura minti 20, kaddara ma lokaci ya canza an ce an kira ta saura minti 20, to mutane su zo su yi nafila mana. Tun daga alwala wani zai zo zai alwala, kuma wurin bayi ɗan kaɗan, mutane sun kai nawa, kai da ka san wurin cunkoson da ake yi in an zo layi bayi fa sai an yi layi. To ka gaya man duk cikin minti 10 ne za a yi layi a gama a shiga bayi a zo a yi alwala, kuma sannan mutane su samu sallah saura minti 10. Amma mutane an gaya masu maganar nan su sun ji daɗi, tunda dai amma ƙara rage lokaci, dama shaf shaf a yi ta shaf shaf kowa ya tafi. Na rasa ma abin da zan ce wa mutane. Da ka zo irin wannan ai magana ka tashi ka ce sai a fara hayaniya. To minti dama yanzu bai kamata a ce karanci an kira sallah daga sadda za ta a samu minti 15. Kiran sallah fa da yawan mutane fa shi ke tunatar da su sallan, kuma shine manufar a kira sallan yanzu a gaya ma kowa lokacin sallah yayi, ya bar abin da yake yanzu ya taho ya sallah. To wanda ya gangaro ya taho, wani daga can ya gangaro, wani ya tare shi, su tsaya su gaisa, a taho a taho a taho, minti 10 a zo kuma sannan ya ɗau buta. Wata ran butocin a ƙaro a ƙaro sai a yi baƙi, wasu sun zo 'yan pension ne, wasu sun zo 'yan exam ne, wasu sun zo wuri. In ka zo ma ba za ka samu wuri ba ma wata rana sai ka jira dole ma sannan a samu. Daga baya bayan wasu sun yi sallan kai ku zo ku yi taku, ba wuri ya cika, wajen ya cika, tabarmin sun cika. To balle butoci, sai ka jira wani ya alwala ya baka, sai ka jira wani ya bayi kuwa layi za a yi, ko ana jira wani ya fito. Amma duk a datse minti 10, cikin minti 10 mutane su yi wannan. Yanzu ba kawo rarraban da za a sa a yi ta jam'i ba kawai cikin masallacin ba iyaka, ko ba daidai ba ne. Ita sallan nan fa gwargwadon yadda kuka yi ta da yawa, to gwargwadon kuma yadda ku ma za ku samu lada. To amma sai a gutsutsura mutane, su kuma mutane haka suke so. Kai, ni dai na rasa ma abin da muke masauri. Minti 20, minti kuma wanda fa za su yi sallan nan, malam za a yi sallan a gama ƙarfe 1 to saura minti 10, to ina za mu? Sai a fita waje kuma sai a yi dandali, wasu masu shan hura su tafi su yi zaune wajen mai wani sai ya zauna wannan wurin har ƙarfe 3 kuma bai shiga bai koma ba, yana nan zauna nan wurin, amma dai shi an yi sallah ya huta. Kuma da ka tafi duk mutane yawanci haka suke, da an zo sai mutane su ce a tashi kawai, wani ya shigo shi kenan ko raka'a tahiyatul masjid bai yi ba, maimakon ma ya amfani da wannan daman ya ce shi yanzu tun da ya zo da wuri har ma ya samu zai tahiyatul masjid, kaga an samu garabasa. A'a, da ya zo sai ya tsaye ce a tada sallah lokaci yayi, liman lokaci, liman din ma shi ma ba ɗaukai mai hankali ba, shi da zai gane lokacin yayi sai wani ya ce mai liman yayi. Ga wallahi akwai inda ba su yi mama liman din magana, su je su kunno speaker kawai ya ɗau microphone din kawai, kai ka taso liman ko kuma mu ci gaba da ba ruwan su kawai. Da ya kalli lokacin da ya za ta da yayi sai ya ɗau microphone ya riƙe je kunno babban kawai zai fara ta da ya kama, ko ka taso ko kuma mu to yi kenan ko mu yi tamu ko ba mu da tsari, ba mu da tsari. Yau a ce ma coci malam sun san darajar rabaran, sun san darajar faston su, suna bin ka'ida, wai musulmi da mabiyan manzon Allah su ne sai su yadda suka ga dama. Kuma duk wanda ka gaya ma shi ma ya ce ma shi ma ya sani. Ku yi ta rigima da ka bai masu ai ta gardama, da ka bai masu ai ta jayayya, yadda suka ga dama haka suke yi. To saboda haka ba mun dai na kasa gane wannan abu. Ku diba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, sallah asuba ran nan muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito sallah asuba ba, suka jira suka jira har rana gari yayi washa, rana za ta huɗu, annabi bai fito ba, kuma ba wanda ya je ƙofar ɗakin shi ya kwankwasa. Kwan rubuto sun je. Ya fito kuma sallan da aka zo aka yi sallan ya yi ta takaitatta, Sannan ya ce kowa ya zauna wurinsa, kada kowa ya tashi. In mu ne, ka je kai kwance kuma sannan ka ce mu zauna. Mallam Sani, haka fa wani zai ce. To kaga ko wanda ya gaya ma annabi haka ya zama dan wuta.
Na ainihin ba.
Amma annabi sai ya ce kowa ya zauna wurinsa. Mutane suka zauna tsit. Ya ce bari in gaya maku abin da ya sa yau ban fito da wuri ba. Ya ce da daddare na tashi na sallaci abin da Allah ya kaddara in sallata. Daga nan sai kawai sai bacci ya ɗauke ni. Cikin baccin nan na ga Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya man wata addu'a, wannan addu'a ku riƙe ta. Ya gaya masa addu'an nan tangaram har zuwa ƙarshe, ba za a ji ta yau ba. Sai gaba tun daga farko har ƙarshe ko ya ce wannan addu'a ku riƙe ta, gaskiya ce, ku koye ta, ku karantar da ‘yan uwanku wannan addu'a. Wannan addu'a gaskiya ce. Ai mun yi ta mun raba ta, ko za a ƙara baibai yau ba. To kaga yanzu Malam Sani ya ka gani?
Da kada zaka wani PDP.
Eh ka bidi kai in suka ji ka.
Wani to kuma tawa.
Ai gubanta. Malam Sani gere.
Allah labari
Na?
An ce ya ga Allah kuma
Sosai kuwa, ya ce ya ga Allah, ya ce kuma ya koya mai wata addu'a. Wani wurin ma ci aka yi da aka ce mai ci aka yi roƙi, yi roƙo, ya ce mai zan roƙa? Ya yi shiru, ya ce roƙi, ya ce to me zai roƙa shi aka to kuma gashi Jibrilu bai nan balle ba shi shawara, tunda in an zo wani abin kawai aka ce mai kaza, shi Jibrilu ya san yadda ya koma ya kalli Jibrilu, Jibrilu ya mai ishara ya ce ce kaza. To yau ba Jibrilu. Aka ce za ka ce roƙi kawai, ya ce to shi bai za abin da zai roƙa ba. To sai ya ce Allah ka ce Allahumma inni as'aluka tayyibat, sannan kuma wa fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa as'aluka Allahumma an taghfira li wa tarhamani wa idha aradta biqaumin fitnatan fa anqidhni minha ilayka ghayra maftun. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Shikenan Malam Sani, yanzu ta zo ga ta nan. To sai ce wannan addu'a gaskiya ce, ku koye ta, ku koyar da wasu wannan addu'a, tana da gayatu ahammiya, ta haɗa komi. In kana neman jawami'ul kalim da ya haɗa azzi, duk abin da kake nema a duniya da lahira yana cikin nan. Ba sai ka ci wahala ka yi ta kwakwale-kwakwale ba. Irin wannan ne Sa'ad bin Abi Waqqas wata rana ya ji ɗan shi yana roƙo, yana cewa ya Allah as'aluka aljanna, ya ce ya wa kaza wa kaza na aljanna, ya koma ya ce wa a'udhu bika minan nar wa humumiha wa gumumiha, ya ce kai yayi yawa. Kawai ka ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu ma lam. Ka gama komi, ba sai ka yi ta wani dogon turanci ka nema Allah. Allah ba ruwan shi da dogon turanci. Kawai ka yi kawai magana kai tsaye, kafin ka faɗi ma ya san za ka yi, ya san me kake so. So ba sai ka yi ta ma Allah wani tafsiliyat. Allah ba bai san tafsiliyat, kai ta wani bayanin abun nan ba. Kana yin tafsiliyat ne ga wanda bai san ka ba ko bai san me kake so ba. To shine sai kai dogon magana. To yau an samu biyu nan za a tsaya yanzu a dawo cikin littafi. Malam Sani, saura hadda kawai ko? Sai saura hadda. Waɗannan irin addu'o'in ba a wasa da su. Da ita wancan yanzu don da muka karanta wancan shi ma ci akai ku koya, kowa ya iya kuma ya koya ma wani nashi ya karantar. Aka ce ka ce Allahumma, aka ce ba za ka yi addu'a da wannan addu'an ba sannan ka tashi daga wurin baka samu ba. In dai kai sadda ba ka tashi wurin face an baka. Ka ce Allahumma inni abduka wa ana wa ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madin fi hukmuk adlun fi qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka wa anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jila'a huzni wa dhahaba hammi. Shikenan daga nan ka ƙara sauran wanda zaka yi. Wannan aka ce ba wanda zai addu'a da wannan sannan ya tashi wurin kuma ba a bashi ba. In kai ka gama.
To an yi biyu yau, yau nawa aka yi kenan? Yau gara ba sa ha uku. To Allah ya biya mu gaba ɗaya. Saboda haka waɗannan suna da gayatu ahammiya shine nan. In kuma gafara ce zunubi kai, shi ma mun yi wancan satin, kai sallah kawai raka'a biyu lokacin hantsi. Umar dan Khattab ya rawaito hadisi ya ce babu mutumin da zai zauna yayi sallah raka'a biyu a lokacin hantsi, ya nemi wani wuri ko ina ne ya sallah raka'a biyu lokacin hantsi, sannan ya ce Allahumma asbahtu abdaka ala ahadika wa'adika khalaqtani wa lam aku shay'a faghfir li dhunubi fa inni qad arhaqatni dhunubi wa ahatat bi illa an taghfiraha faghfir li ya Rahman. Aka ce kafin ka tashi wurin nan sai face zunubin nan ko sun kai kun fatte ku sai ka tashi babu. Muka zo muka ce in kuma kana da buƙata wurin Allah yanzu so kake ka samu, ko kana da buƙata wurin wani, shi kuma wani ne kake so ka anso daga wurinsa, shi kuma shi ma aka ce kai sallah raka'a biyu. Kun ga duk kowane sai an yi magana sallah, amma yanzu mutane ba su son sallai. To ba dole masifa ba ta shafi mu rasa yadda za mu yi da ita ba. Duk masifan nan sai an ce kai sallah raka'a biyu. In kai sallah raka'a biyu nafila, sannan sai kai roƙo, ka zo kayi fadanci kenan. Man kana yuridu al-izza fa innal izzata lillahi jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. In kana son ɗaukaka, ɗaukaka tana wurin Allah. Zuwa ga Allah kyakkyawan magana take zuwa, amma me ke ɗaga ta taje can? Kyakkyawan aiki. Aka ce wanda ya sallah raka'a biyu a wannan sai ya yabi Allah, ka jinjina ma Allah. Kuma za ka jinjinan nan ba nan aka ba mu sirri ba cewa akwai kalmomi guda biyar da za ka faɗi ka jinjina ma Allah, babu wani bawa ko baiwa da zai roƙi Allah da waɗannan kalmomi guda biyar face an bashi. Ba a taɓa wani bawa ya roƙi Allah ba aka ce da wannan qattu a ce face an bashi. Ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Biyar, waɗannan su ne biyar, kalmomi biyar. Sai ka kawo salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sa. Kaga kayi sallah sharadi na ɗaya. Sai da aka ce alwala mai kyau, mutum ya alwala mai kyau, ya yi sallah raka'a biyu, ya jinjina. Wannan misali na kawo na jinjina, ka faɗi kalmomin nan biyar, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai ka ce la ilaha illallah al-azimul halimul karim, la ilaha illallah al-halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, sannan alhamdulillahi rabbil alamin. Ka kulle gaba ɗaya. As'aluka mujibati rahmatika wa azaima magfiratika wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ithmin, la tada li dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Shikenan ka gama, ka kulle komi. Ka ya ishe ku haka nan, kada ba ku yar ya isa haka nan, kowa ya je ya riƙe wannan ya ta yi, ya je ya riƙe adda. Na gaya maku abin da ya sa muke kawo wannan, saboda karatuttukan da muke suna nuna mana mun yi magana abu uku ne manya waɗanda su ne hanyar tsira ga kowane bawa kowace baiwa. Aka tattara su, Ibnul Qayyim ya ce akan abu uku ne: yawan ambaton Allah, yawan karatun littafin Allah, sannan yawan addu'a. Yawan addu'a yana daga babban abin da zai fitar da mu daga cikin kowace matsala. Ga ambaton Allah, ga karatun Alkur'ani, ga abun nan ba. Wato raina addu'a muka yi. Jiya nan muna magana da wani ɗan Borno, ya zo ya kawo hula, da ce ka ɗan Borno kula abun nan ba ne, ya ce wai, ya ce ka ga sana'a hulan nan malam, in ka ga abin da muke sa sai ka yi mamaki. Ya na ce to ai ba zaune kuke ba kuma. Ya ce gaskiya ba zaune muke ba, addu'a muke. Ya ce addu'a duk sati rabawa ake, kowa wanda ka san yana wannan sai an ta yin addu'a, ai ta yin addu'a. Ya ce muna yin addu'a fa, mu yi salatin annabi, mu yi istighfari so 10,000 duk sati ko duk sati biyu sai mun yi wannan. Sannan ba haka nan ƙarshen shekara kuma a kowa ya yi istighfarin, sannan kuma kowa sai ya kawo gudunmawan shi kuma da za a yi sadaka kuma a ba a je a ba da sadaka kuma wasu ƙara. Ya ce to shi yasa zaka ga in kana ganin wannan sana'a tamu zaka rena ta, amma mu mun san. Ya ce haka kawai muke gani, kana ganin wani yanzu in ya tashi ko kaya nawa ya saya sai ya yi ɗinkin kaya ko kala nawa ne sai ya sai ma kowa hular shi. To in ba haka ba mun abin nan ba. Ya ce ba ya taɓo shi na ce ya ce tsaye kuke a shi yasa dole a ta tsaye hula. Ya ce to za ma sai mu zauna ba, kai in muka zauna mun ya za mu riƙa ci abinci a wannan sana'a. Wannan sana'a da ka gani yanzu Ita ce in ka ga abin da muke ciki sai ka sha mamaki kuma, saboda Allah yana sa mana albarka ciki. Amma fa istighfari muke yi da yawa. Istighfari in dai za ka yi shi sai ka ga buƙatar da ko roƙonta ma baka yi ba kana samunta. In dai za ka yawaita istighfari, ka yawaita salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka sha mamaki. Kai da kanka sai ka riƙa mamaki yadda za ka riƙa ganin rufe asiri na duniya da kafin ma je lahira. Ka je kuma ka tarar da ladar da kai ma ka ganta sai ka ruɗe akan wannan. Yana fitar da mutum daga duk wata masifa. Mun sha maimaita wannan magana. Saboda haka wannan dai shine. Sai nan ba ta nawa? Wal akhar ay dhikru anna na ji huwa al baqi, ko ay ala ma kana alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan ko ai wa ashabuhu, aka ambato mana cewa wanda ya tsira, wanda zai kuɓuta, ko ai huwal baqi ala ma kana, shine wanda ya ci gaba da rayuwarsa ya wanzu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai, bai hau wani wuri ba. Wa ashabuhu walladhina kanu alaihi, abin da suka kasance su ko akai, wallazi kanu alaihi, abin da annabi ko ya kasance akai da shi da sahabbansa, huwa dukhul fil islam kullihi, shine mutum ya shiga musuluncin gaba ɗaya, komi ya ce ya aka ce. Fa wajaba dukhul fil islam kullihi litawaqqufin najati alaihi, dan haka dole ne a shiga musulunci gaba ɗaya kuma a riƙa aikata duk abin da ya ce a yi, wanda ya ce a bari a bari, saboda an haɗa shi da cewa sai in an yi haka ne za a tsira. Tsira kawai ta tsayu a nan ne. To in mutum ko yana so tsira dole haka, in ko bai so shi kenan ya fito. Litawaqqufin najati alaihi, saboda an tsai da tsira a kan nan, dole sai da shi ne za a tsira, in ba da shi ba za a tsira ba. Ya fito. Wa dalilu asadis hadithu Abi Huraira radiyallahu an, shine hadisin Abi Huraira bi ma'ana hadisi Ibnu Amr, wanda ya zo da hadisin ma'anan shi na Ibnu Amr, sun haɗu su biyu. Wa lafzuhu shine iftaraqatil yahudu ala ihda aw 72 firqa, ya ce wannan yahudu sun kasu kashi 71 ko kashi 72, mai ruwaya ne ya shakka nan, ko dai sun kasu kashi 71 ko kashi 72. Wasu suka ce a'a, su yahudu kashi 71 suka kasu, kiristoci ne suka kasu kashi 72, su kuma musulmi za su kasu kashi 73. Kashi 72 nan duk 'yan wuta ne, kashi ɗaya ne kawai za su tsira daga cikin musulmi. Su kan waɗancan duk sun tafi, in dai ba sun dawo sun bi manzon Allah ba, duk wannan kashin nasu 'yan wuta ne su duka kashin nan. Na musulmai ma 72, to 72 za su tafi cap duk wuta, sai guda ɗaya a cikin 73, biyu kaɗai za su tsallaka. Saboda haka kenan kaga wannan yana nuna gayatu ahammiya na mutum ya san waɗannan guda 72 nan su wane ne wanda za su tafi wuta, sannan mutum kuma ya san wace ce guda ɗayan da za ta tafi aljanna, hiya ta'ifa, hiya alfurqa annajiya, at-ta'ifa al-mansura. Wannan su ne. Saboda haka mutum ya abin nan din wannan. Akhrajahu ashabu sunan siwa an-nasa'i, shi kadai ne, wa isnaduhu hasan, isnadin mai kyau ne, wa lafzuhu atammu fi bayani adadil firqa ay firaqi, kuma adadinsa shi lafazinsa ya fi bayani akan adadin waɗannan ƙungiyoyin wanda sun cike 71 ne, wancan 72, wannan 73. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati, aka ce dalilinsa ko hujjarsa akan manufan wannan tarjaman, fi dhikri iftiraqi hadhihi al-ummati, wajen rarrabuwan wannan al'umma ne, alwaqa bi akhadhi ba'd ad-din wa tarki ba'dihi, wanda ya faru ne akan mutane za su riƙe wani ɓangare na addini su yi amfani da shi, wani ɓangare kuma su ƙi, inda suka ga bai masu ba su ƙi, ko inda suka ga dama suka ga can wurin yahudu na burge sai su yi, kamar yadda ake wajen bukukuwa yanzu ko duk wanda yake da hali ko yake da matsayi ko yake da kuɗi ko yake da sarauta, to sai ga bukin musulunci shi bai masa ba, saboda haka sai ya koma ya ce shi yanzu bukin nan sai an yi na yahudu. Kuma ni abin da ya bani mamaki, wannan zanen da ake yi wa mai jan ƙasan nan, ran nan kawai sai na ga an turo, ashe ba masu yin shi kawai masu auren maza da maza ke rataya shi yanzu da wani abu abun nan. Naga wani ƙato san game me wai shine amarya, an aure a wata ƙasa, ga ango nan shi abun nan ba an zo da shi san game me wai an yi aure, an fito yanzu gashi nan za ta ɗauka hotuna, an zo da wannan jelan ya taho da ita tana jan ƙasa, ana riƙe da ita tana jan ƙasa. San game man ƙato malam Sani ya fi angon, ya kusa linka angon, san game mai ƙato gashi nan da gemu da komi, wai sun yi aure shine amarya, matsiyaci.
Ga kuma shi ango nan sun zo suna ta ɗauka hoto. An gama. To saura nan ma su fara, tunda sun yi rigunan ba saura auren ba, sai su zo kawai su ma nan gaba su ce kai aure. Tunda dama yanzu yan iskan gari sun ce su iskancin su ya wuce mata yanzu. Duk wanda ya tsaya wai a mata ba yanzu ƙaramin ɗan iska ne. Saboda haka sai dai namiji. To kaga daga nan yanzu tunda suka fara abin, tunda shine ba sai kuma a legalize a ce su yi aura ba. Maimakon zina da maza da maza, to a koma a aure, a daina zina. Matsiyacin ƙazaman banza. To su dai haka suke yi. Saboda haka kuma duk da abin da kudu suke yana burge mutanen mu, kaga daga nan ba sai su ce ba su ne iyayen gidansu, suke koya masu, suke tarbiyyar su suke bi. Saboda haka ga sunan komi iri da irin nasu. Allah ka ba mu mafita. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Saboda haka in an yi wannan shine dai lafazin shine dilalansa. Ai su ɗauki wani, fa innahum lamma kanu kadhalika, yayin da mutane ko suka kasance haka suna ɗauka abin da suka gana ma, tafarraqu, sai suka rarrabu. Wa hadha dalun ala hurmati iftiraqihim, wannan ke nuna haramun ne mutane su rarrabu. Wa wujubil iltizamihim ay addini kullahu, saboda da wajabcin mutane su riƙe addini gaba ɗaya. Ya kamata ko ina mutum ya riƙa kallon nan shari'a mai tace, inda ya bari, inda aka ce ayi yayi iyayensa, inda aka ce a bari a bari. Ya fito. Wa dalilu sabi, na bakwai shine ay hadithu Muawiya radiyallahu anhu, shine hadisin Muawiya, Allah ya kara masa yarda. Wa fihi wa innahu sayakhruju fi ummati qaumun, ya ce mutane al'ummata, wasu al'umma za su taho, wanda za su taho cikin al'umman nan ta tajara bihim tilkal ahwa, waɗannan wato wannan son rai zai dinga tafiya tare da su, su dinga ya dinga bin su, su bi ta nan ya bi su, kamar yanda wannan abun nan cutan take shiga cikin gaɓoɓi, gaba ta bi kaɗa. Cutan nan ita ce kalabu, wannan ciwon kare ne. Kamar yadda ciwon kare in ya ciji mutum sai ya bi wannan gaba, ya bi wannan gaba, ya bi wannan gaba, to wannan hawan da suka sha zai dinga bin su cikin jiki. Rawahu Abu Dawud wa isnaduhu hasan. Wal kalabu, in an ce kalabu ba kalbu ba, kalbu daurewa za a yi, wannan kalabu ne. Kalabu shine da'un ne yusibul insana min addati kalbin bihi mithlul junun, shine wani ciwo da yake kama mutum idan kare ya cije shi, ya gatse shi. Idan kare ya ciji gaban mutum, sai wannan ciwon ya kama shi, sai ya riƙa yi kamar ya haukace, ya riƙa yin hauka. Shine rabies ko wannan tsibin nan, shine wannan ciwon nashi. To in wannan ciwon na kare ya kama mutum, to ai kaga zai bi gaɓoɓi ne, dan haka inda ya tsaya sai dai a ɗaure, a tsaya datsa gaɓai. To waɗannan mutanen son rai zai riƙa bin gaɓoɓinsu kamar yadda ciwon kare yake bin gaɓoɓi, kowace gaɓa ya harbe ta, to son rai zai koma nan duk ko ta ina su zama baya da za ka fitar da su. Kamar zuwa Allah ya buga misali sallallahu alaihi wasallam. Wa dilalatuhu ala maqsudi tarjamati min thalathati wujuhin, shi ma abin da wannan ke nuna ta ɓangaren wannan wato tarjama za mu kalle shi ta fuskoki guda uku. Fal wajhul awwal wa thani, fuska ta farko da ta biyu, huma almutaqaddiman fi hadith Abdullah bin al-Amr, shine wanda suka zo a cikin hadisin Abdullah dan Amr, wancan na bayan kenan da muka yi magana cewa za su kasu su koma su riƙa ɗaukar wani ɓangare su bar wani ɓangare, sannan bayan haka nan ko kuma su zama ba su tsaya ba abun nan ba, su ki tsayawa akan abin da ya kamata a yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za su tsaya kan wannan ba. Wal wajhu thalithu ay fi tasmiyatihim ay ahwa, ya ce da aka ambaci abun aka ambace su akan son rai, to fal ahwa'u dalalun, dan duk wanda suke son rai in an ce hawa, littafi ma yana nan gaba za mu karanta ittiba'ul hawa. Ittiba'ul hawa mun taba karanta wani mai kama da wannan, amma akwai wani ittiba'ul hawa, Zammul hawa ko akwai zammul hawa, akwai ittiba'ul hawa ma mun karanta sannan ba kwanan ne, kala kala ne, amma mun yi ɗaya shi ma cikinsa, sai dai lokacin shi ma babu littafin, photocopy aka yi kamar yadda muka yi ibtal ne. To sannan ai duk wasu ba sa nan, mun yi fasul khitab, sannan duk wasu ba sa nan, duk in kuna jin sunan su zaka gani. Har game da ƙungiyoyin mun yi alam ƙungiyoyi a taƙaice an yi su, shi ma burhan ake ce masa game da ƙungiyoyi, mun yi magana kansu da yawa. To amma fa lokacin gaskiya wasu duk wanda ma aka yawancin su ba su nan yanzu, wasu sun mutu, wasu kuma sun mutu murus. Eh,
Kace wasu mutu wasu mutu.
eh, wala wasu sun mutu kana zari to kai gani ko mun ba. Wa tajarihim biha dalilun ala tamadihim fiha, A ce za su yi ta tafiya kuna suna bin wannan abun yana bin su kaman ko ta ina suna ta yi, alama ce haka za su yi ta rayuwarsu, ba za su fita ba. Wala yanzu al-abdu min al-hawa illa al-huda, ba abun da zai fitar da mutum na'am min al-hawa ila al-huda ko wala yanzu al-abdu min al-hawa ila al-huda illa bid-dukhul fil islam kullihi. Ba abun da zai cire bawa daga son rai ya koma ya bi shiriya, ba abun da zai raba bawa da son rai a gaba wannan ya koma ya bi shiriya illa dukhul fil islam kullihi, sai in mutum ya shiga cikin musulunci gaba ɗaya, ya ki bai ban abin nan ba, baya ɗaukan wannan ya ga dama ya ɗauki wannan, ya ɗauki abin da ya ji ya mai daɗi ya ɗauka, wanda bai mai daɗi ba ya ce ban da shi. To da mutum ya fara wannan kuma ba zai musulunci ba, saboda dole ne sai ka zo ka ɗauki wasu abubuwan da bauta ne, baka jin kana jin ma yau baka so, jikinka bai so, amma duk da ka daure ka yi su. Wani ka ɗauka ka ji wuya, dole ka daure ka yi shi. Kamar misalin azumi, wata rana kana iya ɗaukowa tun ƙarfe 11 na rana bai ba, ka ji kamar ana yaƙi a cikin ka yau, ana wani bala'i. To zai ka je yau kamar ka ce ba za ka yi ba, to zai ka daure, kana nan kana nan, kawai an jima sai ka ji abin nan ya kuma ɗabi'ar ɗan adam. Ni akwai wasu abu da na lura da su ga jiki, wato ka rubu da jiki da abin da ya saba. Idan ka saba da ƙarfe 10 na safe kake karyawa, duk da ka ɗau azumi in lokacin karyawan nan yayi sai ka ji wani canji, kana jin wani lugude lugude tukuna. Ko kwanciya ce da daddare, in ka saba ƙarfe kaza fitsari kake su daidai lokaci, kana lokacin na yi zaka ji ka fara jin fitsari. To ɗabi'ar jiki kenan, eh saba da wasu abubuwa. In ka saba mai da kaza sai ya riƙe, in baka saba mai ba sai ga yana riƙe wani abu. Haka sai ka saba mai, wata rana abin da ka saba nan yau ba za a yi ma ba, abin da ka saba nan yau an saba ma. To da haka ne zaka iya controlling, domin jikin nan rai ne a ciki, shi ran nan sai ka ɗaure shi ka ja shi. In baka ba wani lokaci kawai da ya baka shawara ka bi, da ya baka shawara ka bi, zaka sha mamaki. Kalli da daddaren ka kwanta wani lokaci sai ka ji kaban ka tashi ka ji abin da ka ce bari in ɗan ƙara, sai ya ce gaskiya ɗan ƙara. In kai lu haba malam, in ba ya sa ba dai ka ji kama. To haka wata ran sai ka yi mata tawaye sannan zaka yadda, zai yadda ya bi ka. Shine a dalilu thamin na takwas, shine wa mubtagin fil islam sunnatal jahiliya, wanda ya zo a musulunci kuma yana bin hanyar jahiliya a ciki. Kaga wannan shi abun nan ne. Wa indal Bukhari min hadith Abdullah bin Abbas wa taqaddama lafzuhu fi babi wujubil islam. Wannan lafazin sa ya gabata can wancan babin da muka yi a shafi na 14 da ya magana babu wujubil islam. To wannan bayanin ya gabata. Amma dai abin da yake nuni wa dilalatuhu ala maqsudi tarjama, abin da ake nufi anna man ibtagha fil islam sunnatal jahiliyya fa innahu yatruku ba'dahu wa la yaslimu al abdu min sunanil jahiliyya illa bil iltizam al islam kullihi. Aka ce shi kuma wannan dalilinsa, wanda duk ya bi wata sun a cikin musulunci ya koma ya ce zai aikin jahiliya, to gaskiya ya bar wani ɓangaren na musulunci ne, domin ai ba haka aka ce ba. To wanda ya jawo kamar yanzu masu zuwa su yi bukin yahudun nan, komin matsayinsu akwai dai tsari. Kuma ma yanzu ma ni ban ma ga amfanin ma wai a tashi wai manya wai za su yi auren su ƴaƴan masu mulki ko ƴaƴan sarakuna wai su ce a je masallaci ba. Gara ma ku ce a je coci kawai a ɗaura auren can, tunda aikin coci kuke yi. Ko ku ce a tafi can fadan ba yahude, a je synagogue kawai a yi aure, tunda auren nan dai da ake ba irin na musulunci ake ba. Ko an je masallaci an ɗauro, za su baro masallacin su koma su je su yi dina, su yi ta kiɗi, suna rawa, su yi iskancin duniyan nan, sai sun yi shiran nan. To daga nan kuma me yasa dama ba a je coci ba? Ai tun da coci ake kwaikwayo ko kuma yahudu ake kwaikwayo, in kun tashi ku tafi can gidansu ku yo, ku daina zuwa masallaci. Har da wata ƙarya waya karanta ayatul kursiyu, shi ma masu ɗaura auren ma ba su suka fi su laifi ba ma. Wannan iskancin ne za a cewa a karanta ayatul kursiyu, a karanta qul huwallahu, a karanta falaki da nasu, Allah ya kare shaidan daga ciki. Yaushe za a kare shaidan bayan an gayyato shaidanu har da babban oga kwata kwata an gayyato shi su zo a yi abin da aka ga dama? Sannan kuma a cewa Allah ya kawo zuriya ɗaya ba, gidan kowa za a samu zuriya ɗaya ba, sai dai masu dukan ku wallahi, sai dai su kwaifi masu muku duka. Ba wani da zuriya ɗaya ba da za a samu a irin wannan tsiye da aka yi a cewa a samu zuriya ɗaya ba. An dai yi aure kowa ya samu kuɗi kawai, amma tsayi magana zuri'a tsaye ba kun yi ban kwana da ita a irin wannan tsiye, wallahi ba za a samu ba.
In kau mutum ma yayi zaton za a samu wannan tsiye a yi ta a nan, a kwaikwayi Yahudu, a saba ma Allah, a fusatar da Allah, a samu zuriya tsayi ba wannan, to an yi ma Allah mummunan zato. Da zai yi ba. Ku duba nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Umar dan Khattab ya gaya mana, ya gaya ma Sa'ad bin Abi Waqqas, jihadi fa zaya, ya ce ya Sa'ad, kada ka rudu saboda ana cewa kai sahabin manzon Allah ne ko kai baffan manzon Allah ne. Kada ka rudu dan kana daga cikin na farko wanda suka anshi musulunci. Da kun duba cikin Hadal Habib za ku ga Sa'ad bin Abi Waqqas suna cikin jigajigan farko suka anshi addinin nan. Gashi dan uwan manzon Allah, har ma baffan manzon Allah. Manzon Allah har tunƙaho yake da shi, in ya zo ya ce ko wane ne, ya ce sai ni, gani kuma ga baffana. Wani ya nuna man baffan shi, ni gani ga baffana. Gashi kuma mayaƙi bi ma'anar kalma. Malam Sani, za a je yaƙin Qadisiyya, aka ce ba wanda ake ganin zai iya ɗaukar wannan ragama kamar Sa'ad bin Abi Waqqas. Gashi bai ma da lafiya, amma ka ce shi zai ɗauki wannan ragama, ya taso ya ce sam'an wa ta'a li amiril mu'minin. In yayi kabbara ma ruru fashewa yake, bai iya zama, amma shine kwamandan yaƙi. Da aka zo ya raka shi, ya kai shi bayan gari, ya ce zan ma wasiya. Ya ce kada ka ruɗu dan kana cikin musulman farko, kada ka ruɗu dan kana baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina so ka tafi ka yi rayuwa, ka gudanar da abu irin yadda manzon Allah ya ban mu a kai. Ya ce ka sani duka mutane bayin Allah ne, suna fifi, kuma Allah shine ubangijinsu, suna fifita wajen samun abin duniya, wajen arziki, wajen matsayi, wajen nafila, wajen samun dukiya ko wani abu ko lafiya. Ya ce amma fa ka sani mutane suna samun abin da ke wurin Allah ne bi ta'a, ta hanyar yi ma Allah biyayya. In kana so ka samu wani abu da zai faranta ma rai daga wurin Allah, to ana samun shi ne bi ta'a. Saboda haka me suke so a lokacin? Ba nasara ba? Ya ce to ana samun wannan ne bi ta'a, da yi ma Allah ta'a, ba sabon Allah kuma ka ce kuma ka samu kai yadda kake so ba. Hawa ina, man kana lillahi kama yurid kana Allahu lahu kama yurid. Duk wanda ya ma Allah yadda yake so, shi ma sai Allah ya masa yadda yake so. Wanda ya saba ni ba, to ba zai yi ba. To da ka gani da aka je yaƙin koya akai, musulmi fa su 30,000 da wani abu ne suka je suka fuskanci mutum sama da 150,000. Tunda a lokacin mutu waɗanda suke mayaƙa zarata a wancan ɓangaren mutum 120,000 ne, kuma kowane mutum bai zo da ƙasa da mutum biyar ba cikin waɗanda ya gayyato a bashi. Kowa sai da ya ɗauko wanda ya gayyato ya biya su su zo su taya su faɗa. Ƙaranci mutum ya zo da mutum biyar, kowane mutum ɗaya ya zo da mutum biyar. To ƙaddara yanzu mutum 120,000 kuma kowa ya zo da mutum biyar, to mutane nawa za a samu? Amma malam suka zo bayan Allah suka yi kace-kace da su, har ma suka ce bari ma su tsallaka, wanda suka tsere ma suka tsallaka ruwa a bisu. Ce to ya za mu hau ruwa kwamanda, ba mu da jirgin ruwa, ba mu da komai. Ya ce ku bari ku bani zuwa gobe zan gaya muku yadda za a hau ruwan ma. Kaji malam Sani, da dare ya ce a zagaya a gami sabon manzon Allah suke mi suke a can. Aka je aka ga waɗannan suna sallah, waɗannan na karatun Qur'ani, waɗannan sun wuni sun yi azumi, suna a wajen yaƙi ba, suna buɗe baki suna abun nan, waɗannan na nafila, waɗannan na tattaunawa game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka dawo gaya mai sai ya ce alhamdulillah da Allah ya bani irin waɗannan sojoji waɗanda kowa ɗa'a yake, gobe da wannan ɗa'an za mu yi tawassuli wurin Allah. Kun gani da ɗa'a, ina gaya muku don ku gane maganar da na faɗi. Ya ce gobe da ɗa'an nan za mu yi tawassuli wurin Allah mu yi abin ban mamaki. Gobe da safe aka zo, ya ƙara cewa a tashi a yi sallah raka'a biyu. Aka yi sallah raka'a biyu lokacin hantsi. Ya ce ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki da sahabban manzon Allah suka yi da daddare jiya, muna so ka ba mu iko mu tsallaka mu tadda waɗancan. Ya ce in na kabbara na hau ruwa, ku yi kabbara ku biyo ni. Ya kabbara ya taka ruwa suka hau, suka hau ruwa suka taka, ko fatan raƙumi ko doki bai nutse ba, suka tattaka ruwa kamar ana taka kwalta, suka tsallaka. Har wani ma kofin shi ta faɗi, aka sauka aka ce ba wanda muka rasa ko ya asarar kayan shi, aka ce duk sojoji sun hawo ya kwamandan manzon Allah. Yanzu wanda ya rage shi ne wani ya ce ni dai ban ga kofi na ba, wani ya ce na ga za ta faɗo ne na riko ma ita gata nan, ba ko kofi ɗaya ba ta faɗa ruwa ta tafi ba. Sun sha. Ana sa nan abin da ke hannun Allah ne bai tsa'a. In kau kana sabo, Kaga kana samun abin da kake so wurin Allah, to ta lala aka yi ma ka shiga iya wuya sai ka shiga hannu. Nan mutum sha mamaki. Ya fito? To shine dalilin magana. Dan haka je ka ce na ce kaza, ga ta nan na ba da ni ya fahimta ta kenan. Ni dai na san ana samun abin da ke hannun Allah ne ta hanyar yi masa da'a. Ya fito? To haka wannan shine nan. Wala yaslimul abdu min sunanil jahiliya illa bil tizamil islami kullihi. Mutum ba zai shiga ya ce ya kuɓuta daga wannan suna ta jahiliya ba sai in ya shiga musulunci gaba ɗaya. Fa yakunu dukhulu fil islam wajiban. Dan haka kenan mutum ya shiga musulunci dole ne, ba za ka ce wa in ka ga dama ba. Litawaqqufi salamati min sunanil jahiliyati ala dukhuli fihi kullihi. Saboda an tsaida cewa lallai in mutum yana so ya kuɓuta daga cikin ɗabi'u ko sunnan jahiliya, aikin jahilai, 'yan jahiliya, mutum yana so ya kuɓuta da wannan sai ya shiga musulunci gaba ɗaya. Duk abin da aka ce a musulunci ya irin na musulunci. Haka nan kuma mutum ya musulunta da maganan aure, da maganan suna, da maganan wane ne, da maganan kaza, kowane, da maganan saye da sayarwa da waye. Wannan fa in an zo maganan shi yasa ake magana aqida, aqida ta musulunci, akhlaqu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adabu ladub ibada irin ta manzon Allah, adabu irin na manzon Allah wa sunanul mustafawiyya, sannan mu'amala duka irin na manzon Allah. Duka waɗannan biyar ɗin, kuma mu'amala aure na can cikin mu'amala. Mu'amala saye da sayarwa, kasuwanci saye da sayarwa, aure, an auro, an auras, an yi, duk suna ciki, mu'amala ce. To dole sai an yi ta yadda shari'a ta ce, ba yadda mutum ya ga dama ba. In ko mutum ya ga yadda ya ga dama, shi ma zai ga yadda bai so. Fala yatabarra'u al-abdu min sunanil jahiliyya. Kuji, bawa ba zai kuɓuta daga sunnonin jahiliyya ba. Wala yan'a bi nafsihi anha, ba zai nisantar da kanshi ba, shine wala yan'a, bai yiwuwa yayi nesa da wannan shirme, illa idhal tazama dinal islami kullahu, sai inda ya bi addinin musulunci gaba ɗaya, ce shi zai musulunci zai yi. Ya fi ko? Ya fito ko? Wa shiddatul bughdi, tsananin cewa Allah na fushi da masu yin wannan sabanin, dalilun ne ala shiddatul hurmati, yana nuna tsananin haramcin abun. Shi yasa nake cewa za mu zo mu karanta littafi nan gaba insha Allah, menene Allah ke so, menene Allah baya so, mu san su. Ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah bai so, mu san su. Menene manzon Allah ke so, menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so, mu san su. Littafi ne guda biyu. Monita na ce zan ɗauko su, na manta ko? Insha Allah daga wani daga yau zuwa gobe insha Allah zan nemo su. Tun ban ƙara tunawa ma sai to insha Allah shikenan ma an huta. Za a fito da su saboda mu nemo ne. Yanzu monitor za mu riƙa sa yana neman mana su riƙa shawara da wala Abubakar, a riƙa neman mana wuri inda za mu zo mu sa. In muka samu kawai wanda ya iya ya zo, wanda bai iya ba mu ƙyale shi. Dama mun san ba mu iya tafiya da kowa. Shikenan. So muke mai ta faɗaɗa, muna shiga mu samu mu tsinci abin da za mu tsinta insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan shine. Dan haka yanzu insha Allah zan fito da su. In na fito da su in ba da ku je, na ba ku, ku je ku nemo duk inda kuke ganin za a liƙa su, a nemo shi a liƙa shi nan wurin. Wanda zai iya zuwa ya zo bai ta yi, wanda ba zai iya ba ya zama shi gida. Ko da tsakar dare aka ce za a yi su da yadda. Da baraka. Wala zadi, akwai ka ciki? Wani ka ce ko kawaja waje da cewa ka huta. Dalilun ala wala yanjul abdu min hadha al-bughdi, bawa ko ba zai tsira daga wannan fushi ba illa bi muwafaqati mahbubillahi. Kun ga to ba dole mu san ko abun ba. Bawa ba zai kuɓuta daga hushin Allah ba har sai ya koma yana yin daidai da me Allah ke so. Yanzu cikin wancan addu'an da muka ce Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. To a wannan littafin duk sai ya koya mana wannan aikin. Su wane ne ya za a samu son Allah? Su wa ke son Allah? Wani abu ne zai sa kuma ka samu son Allah? Za a gaya ma su. Za a gaya ma ga abubuwa muhimmai da Allah ke son su kuma yana son mai yin su. Don haka yana son bayansa da za su riƙa yin waɗannan aikace-aikacen duk za a kawo su. Tunda za a kawo ga abun da Allah ke so, ga waɗanda kuma Allah na fushi in bawansa ya yi, ba sai mu tsaurace masu ba komin yadda muke son su mu jefar da su. To muka san su ba za a yi, ba da za a yi, sai mutum ya ta yi. Kamar farin sun abin da ke warware alwala ne mutum bai sani ba, sai kawai ya ta karya su.
Za ku sha mamaki, na taɓa ba ku labarin nan, ina karantar da mata, sai da aka zo aka daɗe ana karatu, sai azumi ya zo, sai na ce to wannan karatu na manya ne, sau da aka ba jarabawa za a yi wata rubutu, amma za a yi jarabawa zan yi tambayoyi. Aka zo cikin jarabawa za a yi tambayoyi, malam na ce to a kawo mana abubuwa da ke warware alwala guda nawa ne. Aka yi shuru, aka ja, aka ja, aka ja, wata ta kokarta ta ce guda kaza ne, na ce a kawo ɗaya. Ita bara ta ce malam tusa na warware alwala. Wata ta ce tusa? Dan kawai mutum ya yi tusa shi kenan sai sake alwala? Tab! To kaji, wallahi na gaya muku, a lokacin da na fara karantawa wajen 1980 wani abu 80s, kawai wasu wata ta ce alwala, dan kawai mutum ya tusa sai a ce ya sake alwala. To yanzu ka kaddara yanzu wannan, ka kalli ibada da aka yi. Aka zo na ce aka wuce nan, na ce to an ce cikin sunnonin sallah salatin manzon Allah, a yi salatin manzon Allah, salati Ibrahim. Na nuna wata, na ce bismillah yi salati. Akai akai da ita ta ki salati. Na rasa yadda akai. Lokacin akwai matar wana tana ciki, su ne iyayen aji. Ka Allah, Allah ka gafarta mana. Na tuna abin da hankali na na tashi, saboda yanzu duk cikin su masu karatun na yanzu sauran su biyu, sauran nan duk sun mutu. Na gaya muku waɗanda duk muke karatun nan a lokacin da yanzu sun mutu, saura mutu daga ita wannan ɗin sai kuma wata tana nan, ita ma malama ce, tana karantarwa ma a gidanta. Wallahi su biyu suka rage, sauran nan duk sun mutu wanda muke karatun nan tare da su. Shine kawai sai aka ce, sai matan wana ta ce gaskiya fa malam ai mata haƙuri, ita fa ba ta kiran sunan Muhammadu ne shi yasa. Shi ba ta kiran sunan, aka ce saboda mijinta na farko sunan shi Muhammadu, shi mijin yanzu, sannan kuma ɗansa na fari shi ma sunan shi Muhammadu. Saboda gaskiya ita ba ta kiran sunan Muhammadu. Na ce ah to sai ya take salatin. Aka matsa, aka matsa, ta ce mallam ni gaskiya cewa nike kai, ta kasa, aka dai baya mata, aka ce ai wai cewa take in ta zo ta ce mai sunan maza Rasulullahi, haka take cewa, ita ba ta yi faɗin sunan Muhammadu. Saboda lokacin an ce masu sunan mijinsu, in suka faɗi sunan mijinsu fa aure ya balle. Wala aka ce masu, aka ce duk wanda ta ambaci sunan mijinta to aurenta ya lalace, inda ta kika kuskure kika faɗi sunan mijinki. Allah ya ji kan Malam Muhammadu Baba Yaro, ba dan ya mutu ba, yana nan amma bai da lafiya ne, a sa shi ma da Allah ya ba shi lafiya. Na? Amma shi cewa a gonar shi akwai waɗanda suka zo su ma ba su wannan faɗin sunan surukinsu Muhammadu, suka ƙi faɗi. Har ya ce ma wata ga karsana nan zai bata, in dai ta faɗi sunan nan yau, ta faɗi sunan Muhammadu, ya ce wallahi zai bata karsanan nan, ga ta nan ai shaida, in ta faɗi suna Muhammadu zai bata. Ta ce a riƙe abunka, ta ba ta faɗi karsana. Amma farar da mijin nan ya yo kishiya suka ce Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Ga ce wallahi wasu ya faɗi sunan babanka ko ma me za. Wani ranar da sai mijin zuwa ɗan gidan Muhammadu sai ya yi aure ya ƙaro masu wata, suka ce wallahi wata da ya ƙaro kishiya sai sun maɗi Muhammadu ko so dubu. Wala suka yi ta maimaita, suka ce wallahi wasu sun faɗi sunan baban shi ko ma me zai faru, Muhammadu, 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 yau sai yau sun faɗa tun da dai ya masa abin tsiya. To yanzu wannan irin jahiliya, a ce mutum ya rayu bai ma manzon Allah salati ba, to ina zai je a lahira? Babban bala'i ne. Saboda aka yawaita waɗannan. Kun ga maganan tasbihin nan, mutum ya riƙa cewa subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Ka tashi da safe ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi so uku, da yamma ka faɗi so uku. Ce aka yi wanda yayi wannan tasbihin duk zunubin shi ko sun kai kun fatte ku za a ga kai, ko gudu yayi a wurin yaƙi aka ce wallahi an gafarta mai. Ko yaƙi ake mutum ya tsero idan ya wannan to ran nan an yafe mai. To sannan mutum ya riƙa wasa da waɗannan abubuwan kawai zaman su ya ƙyale wasu su ta yi shi ya ƙi. To ga kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kayi Allah ya ma goma ta dalilin shi, a sa mala'ika su wannan ma ran nan jiya cewa aka yi nan muka karanta cikin abin nan ba cikin Jala'ul Afham shekaran jiya, yaushe ne, Lahadi ne, cewa aka yi wanda ya ce Allahumma salli ala, kuma dama mun karanta cikin wancan littafin Mutanbihul Mu'min cewa wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ad al-muqarraba indaka yawmal qiyamah, idan mutum ya faɗi wannan aka ce ceton Annabi ya samu. To kuma kaƙi Malam Sani Ya ka gani? To, za ka mu yawaita waɗannan abubuwan, mu ƙyale mutane, ka daina ɓata lokacin ka banza kan hira ka ta yi. Wa shiddatul bughdi dalilun ala shiddatul hurmati, wa la yanjul abdu min hadha al bughdi illa bi muwafaqati mahbubillahi. Mutum ba zai tsira daga wannan fushi ba. To kaga ba sai ka gano abun hushin ma, ka gano wanda Allah ke so. Wa huwa dukhulu fil islam kullihi. To na farko shine mutum ya shiga musulunci gaba ɗaya, kada ka zaba. Faman dakhala fil islam kullihi, domin duk wanda ya shiga musulunci gaba ɗaya, ahabbahu Allah subhanahu wa ta'ala, to ko Allah zai so shi. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya so mu. Yau a bari haka nan ayi arha ko a ƙara ɗaya? Ya yi zaka yau a bari haka a tafi gida da wuri, ya tsaya da yau babu sabo za a yi. To wannan kuma wanda zai nuna abun nan ne a cikin gidan, bayan mutum ya yarda zai shiga cikin gidan kuma ya ce zai yi, to sai an kankare kuma duk bakon abin da za a ɗauko a jeho cikin gidan nan a kore shi ma. Kada a shigo da bakon abu a kawo daga cikin, a ɗauko wani gidan, abin wani gida a ɗauko a sa wani a cikin gidan ko. Kada mutum ya zo da wata riga ya ce ya yarda ya shigo cikin gidanmu gaba ɗaya, amma kuma mu ga yana da wani baje na wata, sai mu yage bajen nan. Ma'anawi ko? Ka zo ka ce za ka yi musulunci gaba ɗaya, sai aka ga kuma ka liƙa wani baje a jikin rigarka kuma wanda ke nuna kana wani gida, kamar yan interfaith. To a basu sai dai ko mutum ya yage bajen nan ya zauna cikin gida iri ɗaya, ko kuma a kore tun da yana da wani baje ma'anawi. Sai an zo rana ita yau insha Allah ta'ala. Na shi ke na'am, me kace? An buga mi? Da wa kake magana ne, da ni ko da abokinka nan? Kace mi? Shine har naje daga nan? Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا رحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وخص الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.